Shawara da zan ba abokanina na APC, mutanen mu za su mana adawa, ku bi harkar kotun nan a hankali. Harkar kotun nan da kuka ganin ta tana sa hawan jini da ciwon zuciya. Baba mai girma gwamna ya yi shekara 4 ga mulki, kuma wa'adin mulkin shi ya ƙare, kuma zai tahi. So ga ka'idan mu ai ta Hausa Fulani, idan mutum zai tahiya ko kuma mutum zai yi ƙaura ko kuma mutum zai tahi zai bar wani abu, kana ce mishi bye bye, Allah kiyaye, Allah tsare hanya. So bye bye din mu yana nuhin mai girma gwamna Allah kiyaye, Allah tsare hanya, tunda wa'adi na shekara 4 an yi shi kuma Allah ya karar da shi. So kaga dan ka ce bye bye ba wani laifi kai ba. Yin nasara ta ba shi da alaka da ɗaukar fansa ga duk wani abu da nake tunanin ya faru da ni a siyasa. Ba shi da alaka. Idan Allah ya maka gata, so ka gode mishi. Idan Allah ya maka ni'ima, ka gode mishi. Maganar waiwaye ko ka tsaya tunanin kaza ko kaza babu. All I know shine mutanen da suka tsaya tare da ni, suka jajirce, suka riƙe mana har na cimma nasara, to na yi imani duk abin da nake buƙata na in sa aiki ko in yi mu'amala a siyasance ina da su kuma za su iya. To ba ni da hange ko tunanin wai sai na jawo wane ko sai wane ya shigo ko sai wane ya yi wanka ya biyo ni, ba ni da wannan hange gaskiya. Kuma ni bai cikin tsari na, kuma bai cikin tunanina. Amma dai shi mutunci, zumunci, alaƙa, wannan.
Masu kallonmu da sauraronmu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfaran Najeriya. Kuma karo na farko muna ansar baƙuncin Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci wannan tattaunawa tare da mai ɗaukan mana hoto Usman Usman. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka.
Assalamu alaikum.
Kamar yadda muka bayyana muku, wannan shine karo na farko inda za mu tattauna tare da jagora kuma jigo a jam'iyyar PDP kuma sabon zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gusau da Tsafe. Ranka ya daɗe, wannan gidan TV yana ɗaya daga cikin gidajen TV wanda ya shirya ko kuma ya shaidi yadda aka gudanar da wannan zaɓe tun daga general election har wannan supplementary election. Kuma mun ga abubuwa da yawa sun faru inda mutane suka yi maganganu da dama. Amma kafin mu kai wannan, da farko muna son mu san sunanka.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Kabiru Amadu. Wasu na yi mallakani da Mai Palace.
A lokacin da aka ayyana ka a matsayin sabon zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gusau da Tsafe, ya ka ji?
Alhamdulillahi, lokacin da aka ayyana ni, na ji daɗi matuƙar gaske, kuma na yi ma Allah godiya, kuma na yi godiya ga al'ummar Gusau da Tsafe bisa ba ni dama da kuma ƙara ara mani dama. Alhamdulillahi, na ji daɗi matuƙar gaske.
Mun ga wasu hotuna suna yawo a kafafen yaɗa labarai inda kake cewa "Bye bye Dodo." Shin menene sirrin faɗin haka?
Bye bye mai girma gwamna ya yi shekara 4 ga mulki, kuma wa'adin mulkin shi ya ƙare, kuma zai tahi. So ga ka'idan mu ai ta Hausa Fulani, idan mutum zai tahiya ko kuma mutum zai yi ƙaura ko kuma mutum zai tahi zai bar wani abu, kana ce mishi bye bye, Allah kiyaye, Allah tsare hanya. So bye bye din mu yana nuhin mai girma gwamna Allah kiyaye, Allah tsare hanya, tunda wa'adi na shekara 4 an yi shi kuma Allah ya ƙarar da shi. So kaga dan ka ce bye bye ba wani laifi kai ba. Yawwa, ni ma kamar ni ne yanzu in wa'adi na ƙare zan tafi, wasu za su ce mani bye bye. Dole ne wannan. So kuma bye bye kalma ce ta irin me ake ce ma abun, ka kula da mutum haka mishi bye bye cewa Allah ya kiyaye hanya.
To mun ga irin kyakkyawar alaƙa ka da mai girma gwamna, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle. Kusan za mu iya cewa waccan gwamnatin akwai shawarorin da da yawa wayanda ka baya kuma an yi amfani da su. Kowa zai iya cewa kusan kana hannun damar shi. Menene ya sa kuka rabu, kuka raba gari? Kai ka koma jam'iyyar PDP, shi kuma ya tsaya jam'iyyar APC.
To, ka san ita siyasa kullum aka kwana aka tashi tana zuwa da sabon salo. Kai tsaye ga ansa tambayar ka, abin da ya raba mu da shi shine, muna da alƙawali na lokacin da zai yi koma jam'iyyar APC mu PDP, cewa ya roƙi mu alfarma cewa mu bi shi, idan muka bi shi zai yi muna adalci wurin tsaye da 'yan takara.
So lokacin da ya zo ya yi merger, ya haɗu da su tsohon gwamna Abdulaziz Yari, sai ya kasance cewa dukkan mu 'yan majalisar tarayya mu bakwai, ba wai magana ba mu takarar kwana ba, babu ma wanda ya kira ya zauna da shi magana ko ya gaya mai cewa zai yi merger ko kuma zai yi wani abu. Kuma ƙarshe ya zo ya kai ƙarshe ya yadda ya cewa duk ya ba da takarkarun kujerunmu ba tare da ya muna wannan adalcin ba. Adalcin da muka tunanin ya muna wannan lokacin, ya ba mu dama mu shiga primary election, ya ba mu dama mu sai form, ya ba mu dama mu gwada tamu bajinta, ba wai kawai kai tsaye ya zo ya muna kama karya ce muna tsaye da kai ba. A'a, ni ga lokacin in ya ban dama kawai na shiga primary election, to ni na san ya ban dama, kuma ba dalilin zai samu raba jiha da shi. To rashin bani wannan damar ina ganin kusan shine sila na ganin cewa to ni ina da sha'awa da siyasa, kuma still ina so in ƙara gwada takarata. To don haka lokacin da fito na gaya mutane, to ni zan bar jam'iyyar APC kuma zan yi takara a kowace jam'iyya ce ta kama. To wannan shine dalilin da ya sa muka raba jam'iyya da shi gaskiya.
To kasancewa yanzu an ayyana ka a matsayin sabon zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe. Kuma akwai wasu waɗanda da yaranka ne, ma'ana suna tafiya mazhabar siyasarka. Amma daga baya kuma suka canza sheka suka koma jam'iyyar APC. Yanzu mun san na kowa kake, duk wanda ya fito a wannan yankin. Shin in sun dawo za a ci gaba tafiya tare da su ko dai an riga an ja layi ne a matsayinka kai ne shugaba yanzu na kowa a wannan ƙananan hukumomi ƙwara biyu?
To kafin in baka ansa tambayar ka, ban ma san ni suwa kake magana ba.
Akwai waɗanda suke tafiyar ka.
Kamar suwa?
Akwai su da yawa waɗanda kaga bai dace a ce mu kama suna ba, waɗanda tafiyar gidanka suke yi. Amma daga baya ka san an ta samun wanka, wasu su koma wannan jam'iyyar, wasu koma wannan jam'iyyar, wasu su koma
Ni dai gaskiya ban san wasu wanda sun kai wanka cewa ga su yi wanka ba, wai na gidana sun kuma jam'iyya. Illa dai na san kasan ita siyasa ba ta rasa kwarmato da cece kuce can da nan. Kuma ba ka rasa 'yan hange-hange. Na san duk an yi ta wannan abubuwa, amma dai specifically in ce ma ga wani wanda na sani cikin mutane na, na san shi wai ya yi wanka ya koma APC, to sai na yi dogon nazari ko kuma sai na yi dogon na yi formatting memory na zan iya tuna wasu daga cikin abubuwa, tunda ka san abubuwa da yawa.
Da yawa.
Issue na magana ya yi wanka mutum ya dawo ko wani abu a siyasa, ba wani abu wanda bai faruwa, ba kuma wani abu wanda bai kasancewa. Duk akwai waɗannan abubuwa. Ya danganta ga yanayi, ya danganta kuma ga yadda abu ya bayar. Yin nasara ta ba shi da alaƙa da ɗaukar fansa ga duk wani abu da nake tunanin ya faru da ni a siyasa. Ba shi da alaƙa. Idan Allah ya maka gata, so ka gode mishi. Idan Allah ya maka ni'ima, ka gode mishi. Maganar waiwaye ko ka tsaya tunanin kaza ko kaza, babu. All I know shine mutanen da suka tsaya tare da ni, suka jajirce, suka riƙe mana har na cimma nasara, to na yi imani duk abin da nake buƙata na in sa aiki ko in yi mu'amala a siyasance ina da su kuma za su iya. To ba ni da hange ko tunanin wai sai na jawo wane ko sai wane ya shigo ko sai wane ya yi wanka ya biyo ni, ba ni da wannan hange gaskiya. Kuma ni bai cikin tsari na, kuma bai cikin tunanina. Amma dai shi mutunci, zumunci, alaƙa, wannan baka hana shi. Cikin mutanen ma da kake cewa sun banni, da yawansu sun yi lokacin da kamar a kashe su saboda ni, za su iya kare gabansu, za su iya tsayuwa, kaga sun ba da tasu gudunmuwa. Shi ɗaukaka sunan Mai Palace, mutane da yawa sun ba da gudunmuwa da yawa. Wasu ana tare, wasu ba a tare, wasu ka san su, wasu baka san su, wasu baka ma taɓa sanin su. Yanayin yadda aka yi siyasa da kuma yadda ake yin ta. So illa dai ni in particular ba ni da sha'awa ta cewa wai ka ci gwamnati kawai next abun za ka fara tunani shine magana 'yan wanka. Wai 'yan wanka, menene 'yan wanka? Yana cikin abun da zai kawo, zai diverting maka hankali, ba zai baka dama kai abun da ya kamata kai ba. So gaskiya ni bani da sha'awa irin wannan ta magana wani dan wanka ko wani abu. Mutanen da kake magana yawanci duk wanda an mutum nawa dai na amana wanda an nau, to yana tare da ni. Wanda duka ga baya tare da ni, to dama mai na na ne. Amma wanda an nawa, to har yau ina tare da abuna. Kuma kullum na yi sujada ina roƙon Allah, Allah in ina da mai nahiki tare da ni, Allah ya ɓamɓare mana shi. So da yawa wanda duk zaka ga bai tare da ni yanzu, wanda kai kila ka san shi, kila ni ban san shi ba, kana ganin kila yaro na ne ko yayi siyasa ta amma yanzu bai tare da ni, to ba mamaki ko ga lokacin mai nahiki na ne ba tare yake da ni ba. So da na roki Allah kuma sai na samu maraba da su. So kaga ba wani abun tashi hankali cikin wannan ko? Yawwa.
To kasancewa wannan karo da Allah ya baka sa'a karo na biyu, mun san akwai shirarruwan da ka yi. Amma mun ga wasu na rubuce-rubuce a kafafen yaɗa labarai. Ko da ma mun ce insha Allah idan mun samu irin wannan dama za mu tambaye ka wannan tambaya, kila mai yiwuwa ka an samu na.
A lokacin da sun rubuta cewa a lokacin da kake neman yaƙin neman zaɓe a 2019, ka yi alƙawalin cewa za ka samu matasa aiki, za ka taimake su, za ka duk abubuwan da ya dace, amma kuma daga ƙarshe sai ka dawo kana program kawai na informant. An ce Hausawa sun ce Hausawa suna cewa daga koya mutum yadda ake ka zanki ba mutum to koya mai yadda ake samu. Menene gaskiyar wannan magana, kuma menene me zaka ce akan wayannan maganganu da suke yawo?
Ka san normally in zan ba da amsar magana ban cika ba da ita ga ɗariƙa ta maganganun mutane ba. Su maganganu na mutane ga harka ga ɗan siyasa ra'ayi ne. Ko 'yan jarida ne kun san wai abin da ake cewa wai an ba da dama kowa ya faɗi 'yancin albarkacin bakin shi. So ba za ka hana mutane su faɗi wannan ba. Amma dai da na ce zan samar ma matasa ayyuka, ina ganin ba a yi wani wanda ya samar da ayyuka kamata ba. Ba a yi shi ba. A dai mataki na ɗan majalisa ban san shi ba. Aiki aiki ne. Abin da muke fata shine dogaro ga kai. Mafi yawan matasanmu da wasu daga cikin gidadawanmu su sun ɗauka cewa sai an samar maka aikin da kaka ansa 50,000 ga wata na asusun gwamnatin tarayya wai shine an samu aiki. Yau misali ɗauki example da Bahasan TV. Ba ta gwamnati ba ce. Mai Bahasan TV kowane ne shi ya ƙirƙira kamfanin shi, ya ƙirƙira gidan TV shi har ta kai matakin da ta kai yau. Bai dogara da gwamnati ba, bai kuma tsayu da gwamnati ba, kuma ba tare da gwamnati yake ba. So idan dukkan matasanmu suna tunani irin wannan ɓangare, ba za a samu matsaloli ba kuma ba za a samu damuwoyi ba da irin tunanin da suke zuwa da shi. Now yau wasu na ganin cewa dan me zaka ba wani mota kaza? Idan mutum yau ya san ciwon kanshi, ka ba shi mota ta miliyan 3, zai iya sai da ita miliyan 2, babu kalar jarin da ba su iya samowa a sana'a da kuma dogaro kai. Ya gina kanshi, ya dogara ga kanshi, sannan kuma yana da wata miliyan guda da ko wata ƙaramin mota ko mashin kuma yana hawa ya ci gaba da zirga-zirga. Ko kuma a'a, ba mamaki kila shi yana ma da aiki ko yana da sana'a, wannan mota in ka bashi ta tallafa mishi wajen ƙara ƙarfin gudanar sana'a shi. Yanzu misali idan na ɗauko mota na ce ga mota 206 na ba Bahasan TV, misali ne wannan, ban ce na bayar ba, kada a ce na alƙawari ban cika ba. Aha, to misali so kaga na taimaka ma ɓangaren sana'a su kuma za su ji daɗi kuma sun samu abun ƙara neman arziki.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
So yau matasa waɗanda muka buɗe ma shago na aski suka dogara ga kai, matasa waɗanda muka buɗe ma wurin haci, matasa waɗanda muka ga sunan ba mu iya lissafa su ba mu san iyakarsu ba. Haka zalika ko ga aiki na tarayya, duk shekara ina ganin mun samar da aikin soja wanda mun ka samu wa matasa. Duk shekara muna samun fiye da mutum 10 wanda personally ni nake sponsor ɗinsu in tabbatar da sun shiga sun samu kuma sun kai wani mataki. Haka zalika ɗan sanda, haka zalika sauran wurare. Haka zalika a gehen gwamnatin tarayya akwai ɗaiɗaikun mutanen da mun jefa su daidai inda muka samu dama. Wasu mun samu musu EFCC, wasu mun samu musu wani wuri daban. Duk wanda muka yi ayyuka ne. Ya danganta kai ga yaya ka ɗauki abun, ga yaya ka ɗauki tsara abun, ga yaya kuma kake yin abun. Wannan shi ne.
To a kwanakin baya kafin zaɓe, mutane da yawa suna cewa ka yi ɓatan dabo. Kwatsam sai kawai muka ga ka. Shin menene dalilin yin wannan ɓatan dabo da kai?
Abubuwa da yawa ne suka faru. Akwai abubuwa na ka canza siyasa, kana tare da gwamnati, ka rabu da ita. Akwai pressure na abubuwa da dama da ake ta zuwa da su maganganu, wasu su ce ya kamata ka bi gwamnati, ya kamata ka bi gwamnati. So ga wannan lokaci ina buƙatar lokaci nazarin abubuwa. So na ɗan ɓace, na kashe wayoyina, na zama silent, na yi nazari sosai kafin kuma daga baya na yi reverse na kuma ƙara dawowa kuma aka ci gaba daga inda aka tsaya har aka kai kuma inda ake yanzu.
To kasancewa kai ne zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, kuma a wannan yanki naka suna fuskantar matsaloli kama daga matsalar tsaro, matsalar ruwa, especially nan garin Gusau. Wani yunƙuri ko kuma wani gudunmawa za ka bayar a waɗannan matsaloli da ake fuskanta a nan gaba?
To matsalar tsaro kamar dai koyaushe insha Allah, musamman yanzu da muka samu sabon zaɓaɓɓen gwamna, za mu yi iyayenmu mu ga cewa tare da gudunmuwar shi da shawarwarin shi da niyoyin shi masu kyau, mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, cewa in Allah da mun haɗa kai da ƙafa da hannu wajen taimakon al'umma samar da ƙarshen wannan matsala ta tsaro da ikon Allah. Da niyoyinmu da addu'o'in da za a yi da abubuwan da za a tsara, da yadda Allah ta'ala za a kai ƙarshen wannan matsala. In Allah ya so yadda za a kai ƙarshen ta insha Allah. Issue na matsalar ruwan sha, Tun wani last campaign nake gai ina da kuduri na sa gwamnatin tarayya ta gyara muna dam ɗinmu. Na yi shi, na gabatar, illa yanzu first reading ne za mu fuskanta gare shi mu ga cewa an taimaka. Kuma kafin wannan na yi borehole borehole a wasu mazaɓu a cikin gari. Insha Allahu ta'ala bana za mu ɗora, zan iya yi na in ga cewa na taimaka mutane an samu sauƙin matsalar ruwa a garin Gusau in Allah ya so ya yarda da ikon Allah.
To issue 'yan gudun hijira fa?
Wato issue 'yan gudun hijira, kullum roƙon Allah da muke shine Allah ya ba mai girma gwamna zaɓaɓɓe nasara in ya zo cikin 'yan watanni ƙalilan mu mai da su gidajensu. Abun takaici ne ko abun damuwa ne a ce mun koma muna tunanin wayar da za mu tallafa ma 'yan gudun hijira. Abun da a tallafi mafi muhimmanci gare su, mu mai da su gidajensu. Mu samar da ƙarshen matsalar nan, mu samu musu abun yi, sannan mu gina musu wurarensu da aka ɓaɓɓata, sannan mu mai da su. Wannan ni shi ne kusan tunanina ga abun nan. Maganan wai kai musu tallafi ko wani abu ba shi ba ne kusan abin da ya dame ni. Abin da ya dame ni shine ta yaya za a yi mu samu musu da wayannan abubuwa na mu mai da su gidajensu. Wannan shine insha Allah.
To abu na kusa da ƙarshe, menene dalilin komawa, menene dalilin silar faɗuwar wannan gwamnati ta Bello Muhammad Matawalle?
To ai wagga tambaya.
Saboda mun san waccan gwamnatin da kai aka yi ta, kuma ka yi playing role, akwai rawar da ka taka sosai, wayanda kusan da kai ne ake gabatar da wannan gwamnati. To mun san ƙila kana da abubuwan da za ka faɗa masu kallon mu da sauraron mu, ƙila mai biyuwa ne a amfana dalili, kusan komai yana da dalili.
To, kusan dai tambaya ce da ya kamata a ce ka aika ta ga su waɗanda sun ka faɗi. Ni ci na yi ba faɗuwa na yi ba. To ni da tambaya ta kai da ci man za ka yi menene sirrin nasarar ku, to zan iya ba da ansa. To amma dai ba zan iya rasa cewa wani abu ba. Shi faɗuwa zaɓen gwamnatin mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawallen Maradun hukunci ne na Allah. Wa'adi ne, lokaci ya yi. Allah ya ɗiban mai lokaci nishi ya kuma ƙare. So kuma ya wuce. To amma dai ba a rasa sila ga al'amura. Kuma mu 'yan siyasa kullum muka ci ko muka faɗi, kullum muna da abin da muke cewa. Ko mu ga laihin wane ko mu tura wani. To kusan dai ba laihin kowa ba ne. Amma dai akwai siloli da yawa inda suka taru. Kusan abubuwan da zan iya cewa suna cikin ɓangarorin da suka tarar ma shi mai girma gwamna suka zama mishi alaƙaƙai. Akwai issue na hange. Hange shine wanda a tare da kai, wanda ya kasance cewa naka ne, sai kaga kamar bai iyawa sai ka ɗauko wani. Kusan wannan na cikin sila ta cewa a siyasance mai girma gwamna dole sai ya gyara wannan matsala. Ko yaushe yaronka yaronka ne. Kuma ɗan wani duk yadda an kai kura bai zama ɗanka sai dai makara. In yau baban shi ya zo to zai buƙaci ga baban shi. Akwai wannan abu. So ɗaya daga cikin ƙalubalen shi mai girma gwamna shine yana da matasa zagaye da shi ba su da iyaka. Yana da matasa waɗanda sun shigo mu'amalar shi, ya jawo su kuma na san su kuma ƙwararru ne kuma suna iya yin komai da ya kamata. So babban abin da ya ba shi damuwa shine ya yi haɗaka da mutane daban-daban a siyasa. Kuma dukkan mutanen da ya haɗaka da su kowanne na da nashi kalar ra'ayi.
To menene dalilin yin wannan haɗakar?
Shine nake gaya maka, abin da ya kawo wannan haɗakar shine shi a nashi tunanin cewa idan ya yi wannan haɗakar to ba zai faɗi zaɓe ba. Saboda yana ganin cewa waɗanda mutanen da yake tare da su kamar sun mai ƙaranci wajen yin fafutukar yaƙin neman a ci zaɓe. So wannan abun na cikin abun da ya ƙara mishi damuwa, cewa sai ya yi haɗaka da mutane, kuma mutanen nan da ya tattaro ya haɗaka da su dukkansu ba wani guda cikinsu wanda ga zuciya ta zai ji yana son shi mai girma gwamna tsakani da Allah. Dole sai ya kasance akwai grudges na siyasa inda an kai to kuma kowannen su na jin kai ne shi wani ne, to dan me za a ce ba ni zan zama kaza ba ko kaza. So wurin yin haka sai ya ɓata goma guda bata gyaru ba. Yaran shi ya ɓata da su, su wa'incan bai riƙe su ba. Don haka sai abun ya koma yaƙi tsakanin su, sai abun ya koma suka tsakanin su, sai abun ya koma tsangwama tsakanin su. Sannan duk ire-iren mu ma da muka taso ga tahiyar mu kuma duk mu ma mun batta. Da yawa waɗanda aka gina tahiyar tare da su an batta duk dan irin wannan matsalar na ganin cewa mu da muke lokacin tare da shi kamar mu cewa ba za mu iya ba. Don haka tiket ɗin mu za a ɗauke shi a ba da shi ga wani. Takara ta da aka ansa ga wannan lokacin, wanda aka ba takara ta muka yi takara tare da shi wanda na kayi yanzu, ba wani abu yi ne a siyasance ba. Ko ƙoƙari ko jajircewa ko wani abu makamancin wannan duk bai hini ba. Amma dai mai girma gwamna saboda yana ganin cewa a'a sai ya yi haɗaka da su, despite da ya san quality da zan iya yin playing a siyasa zai hina shi, amma ya anshi ticket ɗin ya kuma ba shi dan yana kallon cewa In ya riƙe wasu mutane, kila ko su surukai irin su da adda kuɗi, ko kuma wasu manyan mutane da za su iya ba da kuɗi, ko kuma za su iya magana, kila yana ganin cewa za a iya kai gaci. Maybe ire-iren mu ana ganin an rena abin da za mu iya ko wani abu makamancin wannan. To shi ya haifar da damuwoyin. To sai kasance ƙarshe ya zo da yaran shi da waɗanda ba yaran shi ba, sai abun ya koma abu tsakanin su, kowa sai ya ga to ai bai ma da wani relevance ko kuma ban da wata rawa zan taka. To ƙarshe kusan kowa wanda ya kamata ya hito ya wani abu, kowa sai ya rungume hannu. Kuma bayan an zon aka zo aka samu abin da aka samu, kuma aka koma tsakanin su ana jihuwar juna, wannan ya ce ai su wane sun haka da mu, su wane su ne minahikan mu, ai ba su yi gwamna da yadda ya kamata ba, ba su yi yadda ya kamata ba. Duka dama kamar yadda ce, idan an haɗe zaɓe akwai irin wannan matsala. Amma dai babban factor ta mai girma gwamna nake son ya gyara ita ce kullum ya yarda da wanda a tare da shi, ya gamsu cewa yaron shi yaron shi ne, ya yarda da cewa yaro ne na iya yin yaƙin da za a iya samu nasara, ya bar kallo da hange-hangen cewa ko yaya ne sai ya jawo wani.
Saboda nan gaba ba.
Sannan ya duk yadda za a zo mutum ya sa shi gaba yana zagi yana suka a matsayin shi na jagora, ya daure ya shanye ya ɗauki. Ba kowa ba ne yana zagin ka sai kai ƙoƙarin wai ka jawo shi ya zama naka, ba kowa ba ne. Ka ɗauki wannan, ka shanye wannan dahin, ka zama jajirtacce a harkar siyasa. Wannan shine abin da nake kira ga mai girma gwamna a siyasoshi maybe nan gaba da in har akwai dama, duk da yake da musu ritaya sun tafi insha Allahu ta'ala.
To amma honorable, ya kaji a lokacin da aka yi wannan sulhu?
Ba
Kasancewa kusan duk gwamnonin da aka taɓa yi a Zamfara suna tare da shi, kuma 'yan majalisa haka sanatoci, za mu iya cewa ma ana cewa ba ku da structure, ma'ana jam'iyyar ku ba ta da structure, amma dai lokacin ka ji cewa ba za ku iya ba ko?
Ni wato wani kalan mutum ne wanda baka sani ba ne ina ga. Ni ban taɓa sarawa ba na ji wai Allah ba zai yi ba, bai yiwa. Ban taɓa jin wannan ba. Tun lokacin da aka yi wannan maja ko suka haɗu, yana cikin dalilin da yasa duk hanyar da za a bi a ga cewa na zauna ko na dawo APC tare da Matawalle da 'yan uwa da abokai da waɗanda a tare da shi, an yi ta bi da duk rigingimun da an kai, na cije na kai kai ƙasa, na ce ni ba zan yi ba. Saboda ni ga zuciyata na sa ran cewa ni in Allah ya so ya yarda zan iya cin zaɓe na da yadda Allah, na kyautata ma Allah wannan zato. Kuma ko da ko in nake tare da su an rena su ana ganin ba za su iya ba, ni ina kyautata zaton Allah zai ba mu. Haka zalika ina kyautata zaton cewa duk wanda ya tsaya takara a PDP har Allah ya zo ya kawo Dauda, to ina kyautata mai zaton cewa zai nasara. Saboda dalili da nake wannan zaton shine, shi mai girma gwamna lokacin da Allah ya yi shi gwamna, duk waɗanda mutanen ba guda da tare da shi, ba ƙwara guda wanda tare da shi. Allah yana da hanyoyi da hikimomi da in zai yi ka zai yi ka baka sani ba. Sadda an kai shi gwamna gaba ɗaya waɗannan mutanen ba wanda yake tare da su, ba wanda ya yi shi, ba kuma wanda ya yarda zai zama gwamna. So idan har Allah zai yi maka, so kaga magana wai cewa sai ka tara tsohin gwamnoni sannan za ka iya zama kaza, so wannan kuskure ne. Duk da yake ban sani ba, kila ba ita bace manufan mai girma gwamna. Ya faɗi ga bakin shi ya ce abin da an manufa ta yin maja dan a samar da zaman lahiya, shi yasa ya maja. While mu kuma ire-iren mu da aka cire saboda sanadin maja, muna ganin ya cire mu ne dan ya samu biyan buƙatar kujerar shi ya koma, saboda condition din da an ce mai sai ya cire wani, ya cire wani, ya cire wani, ya ba mu kujera kaza, an ba mu kaza, sannan za a yi. So wannan shine tazauniya da kuma tangarɗar da aka samu. So ina fatat da mu da mai girma gwamna kowa zai kula da kurakuran shi a siyasa, kuma kowa zai gyara.
To abu na ƙarshe kuma cikin minti 2, ya alaƙa ka da mai girma sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, sannan kuma ishun 'yan wanka. Har yanzu wannan magana da za mu dawo mata saboda muna son ka hauta ka mana bayani. Shin za ku anshi 'yan wanka ko dai yanzu ba magana 'yan wanka, kowa ya tsaya inda yake?
Ɗaya daga cikin abun da ya fara kawo ma gwamnatin mai girma Dr. Bello Matawallen Maradun matsala ita ce an san 'yan wanka. Shi an san 'yan wanka illa biyu gare shi. Illa ta farko, zai wace maka gidanka na siyasa, zai wace maka jam'iyyarka ta siyasa, sannan bai bari ka yi gwamnati, bai bari ka ma al'umma aiki. Me yasa bai bari shine zaka koma ƙoƙarin sulhu tun ba a tai ko ina ba tsakanin mutanenka da mutanen da sun kai wanka. Hankalinka nan zai karkata. Yanzu misali kamar ni, ko da aka zaɓe ni ɗan majalisa ba ni nan. To yanzu bayan mutane na sun yaƙi sun gama, sun yi faɗa da duk wanda za su yi faɗa, kwatsam gobe sai su gan shi wai na ce wai wani an kawo min shi wai ya zo wai ya yi wanka ya bi ni. Ga lokaci da siyasa ta ƙare, an ruhe kamfen, an ruhe babin siyasa, sai shekara 3.5 masu zuwa in ma da rayuwa. So ka ganin wurin zan haifar da wata ɓaraka, za su ga to suna marina musu wayo.
Shin su da sun kai tsaye, sun kai ni, sun kai kaza, sun kai kaza, shin menene nake buƙata wanda ba su iyawa sai na ɗauko kaza na da shi? Ita adawa ga siyasa halal ce. Kana APC, ina PDP, kowa ya tsaya gidan siyasa ta, kuma kowa ya tsaya jam'iyya ta. Ka yaƙe ni, na yaƙe ka, mun yaƙi hilin daga, Allah ya azani bisa gari ka, na yi nasara. So za mu haɗu da kai mu gaisa, a yi wasa da dariya, a yi mu'amala, amma dai alaƙa ta siyasa a'a, babu ga yanzu. Amma mutunci, kyautatawa, duk abin da za a yi na ɗan adam, wannan alhamdulillah. Shi kuma jagoranci ko wakilci na kowa da kowa ne. Yau in na yi borehole, na kowa da kowa ne. Ban yi borehole na ɗan PDP kawai ba, na yi borehole na kowa. Shawara da zan ba abokanina na APC, mutanen mu za su mana adawa, ku bi harka kotun nan a hankali. Harka kotun nan da kuka ganin ta tana sa hawan jini da ciwon zuciya. Kuna anshe ku, kun hito siyasa ku, kun dawo siyasa ta yanzu, lokacin siyasa ya wuce. Ba za mu maimaita wannan kuskuren ba da mai girma gwamna ya maimaita, wanda ina iya tunawa ba mu yi kwana 60 ga mulki ba an kawo taron an san yan wanka, sai ya kasance an raba ma gwamnati hankali, sai kasance gwamnati, mai girma gwamna ya koma sulhu tsakanin mu da muke yara ne ga wancan lokacin da kuma su waɗanda suka shigo a wancan lokacin. To irin wannan kuskuren ba za mu bari ya faru gare mu ba, kuma za mu ba shi mai girma zaɓen gwamna shawara, yanzu lokaci na 'yan wanka ba shi ba ne, an rufe babin siyasa. So magana 'yan wanka yanzu sai in Allah ya kai mu shekara 3.5 siyasa ta zo kuma sai a buɗe. To nan wurin kuma duk wanda ke sha'awa da mu siyasa mu ya gamsu da abin da muke yi, shi kuma wannan lokaci muna ba dama, to wani shigo, eh, mu anshi wani, mu anshi wani. Wannan normal shi tsari ne na siyasa, ba za a canza wannan ba. Amma dai ga yanzu ina maimaitawa, ga yanzu to kowa ci tuwon gidansu. Wannan shine gaskiyar magana.
To alaƙar ka da mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, menene alaƙar ka da shi?
Kamar yadda ka sani, ni a siyasa duk wanda muka haɗu a jam'iyya guda, kuma musamman aka ce mai girma gwamna mai gidana ne, uban gidanmu ne, kuma jagoranmu ne, kuma alaƙa kyakkyawa. Sannan kamar yadda kowa ya sani, ni idan ina hulɗa tare da wanda ya kasance Allah ya bashi jagorancin jiha, mu haɗu gida guda, zan mai biyayya 100% kuma zan yi aiki tsakana da Allah don samun nasarar shi iyayina. So in Allah ya so yadda, ina kyautata maka kuma ina tabbata maka kyakkyawan alaƙa mu kyakkyawa ce da ni da mai girma gwamna, kuma insha Allah ta'ala za ta ƙara ƙarfi, ko mutane za su gani kuma za su ga irin kalar abin da zai biyo baya da ikon Allah.
To fatarka ga al'ummar jihar Zamfara da Gusau da Tsafe?
Kahin hata kuma zan yi godiya mara adadi ga al'ummar Gusau da Tsafe da al'ummar Zamfara baki ɗaya, waɗanda suka bani gudunmuwa kala-kala, da gudunmuwa ta addu'a, da gudunmuwa ta soyayya, da gudunmuwa ta rubutu ga Facebook, da gudunmuwa ta comment, da gudunmuwa ta kuɗi, da gudunmuwa ta kaya na kamfen, duka an bani. Da mutane na waɗanda suka jajirce suka yi mani kamfen ga kamfen team ɗina, suka yi tsaye ba dare ba rana, ana suka, ana tsangwama, suka riƙe wuta har Allah ya kai mu inda ya kai mu. Ina godiya ta musamman gare su, ina godiya ga kowa da kowa. Allah ya taimake mu, Allah ya tsaya muna, Allah ya ba mu nasara. Kuma insha Allah ta'ala ina tabbata musu in Allah ya so ya yarda ba zan ba su kunya ba, da ikon Allah ta'ala zan iya yi na in tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata. Kuma ina ƙara kira gare su, kada su damu da suka, kada su damu da tsangwama, kada su damu da rubutun Facebook. Su waɗannan abubuwa sun zama abincinmu a harkar siyasa. Babu wani yini da za a yi wani bai aza hoton mu ya zaga ba a Facebook ko ya yi suka. Haka kuma ba a taɓa wani yini ba da wani bai aza hoton mu ya mana addu'a ba. So abun haka yake tafiya dama, idan wani ya yi suka kuma wani zai yi addu'a. So muna da masu son mu a siyasa, kuma muna da waɗanda suna ganin bai kamata mu shigo siyasa ba. Duk har a gama siyasar duniya haka ake so. Ina kira duk ga magoya baya, kada a tada hankali, kada kuma abu ya zama wani abun damuwa. Shi ɗan adawa gishirin siyasa ne, ba a yi sai da shi. So duka abokanmu na 'yan jam'iyyar APC yanzu sun dawo su ne 'yan adawa. Da can muke adawa, so yanzu kuma sun dawo su ne 'yan adawa. Su ma ina musu kira, abokanmu ne, 'yan gari guda ake, kuma a yi abun ga da suke ce mana wai a yi adawa mai tsafta. To mutanen APC, da Allah ku yi adawa mai tsafta, mai tsafta za ku yi. Yawa, a yi adawa mai tsafta. Mu da muka yi adawa da ku, mu ma mu yi mai tsafta. Yawa, shi yasa muka ce ma mai girma gwamna bye bye haka. Duka kaga tsafta ce dai da girmamawa. So kuma muna fata za ku yi adawa mai tsafta. Yawa, kada a yi adawa ta cin zarafi, kada a yi adawa ta kaza, duk bai kamata ba.
Amma wannan bye bye inda yake faɗi, wasu sai su yi tunanin kamar kana ɗan ci mai zarafi ne, saboda ya rasa mulki, makin yana fama da pain in rasa mulki, kuma ka ce mai bye bye.
A'a. Mai girma gwamna ya faɗi da bakin shi, ya ce ya roƙi Allah kuma ya gaji da mulkin nan, Ya roki Allah ya mulkin nan nashi.
Ana ganin ba wani maganganun siyasa ba ne ba kawai.
A to ya zaka ari bakin shi ka yanke mishi hukunci? Shi ya faɗi da bakin shi. Shi ya ce mulkin nan ya gaji da shi. Allah ya sani, ya gai mai iyalin shi, ya gai mai yan uwan shi, ya gaji. To kuma har ya zo ya abin da ya yi, ba a samu nasara ba. So kaga mutumin da ya ce ya gaji kuma, me ake ce ma abun, ya roƙi Allah cewa dai shi ya je dai ya huta. So kaga wanda kuma buƙatar shi ta biya, to in dan ka ce mishi to bye bye, Allah tsare hanya, ba
To in baka mance ba, yanzu honorable fa sun sa ku kotu na ƙalubalantar zaɓen gwamna da aka yi. Suna ƙalubalantar ku cewa akwai ƙuri'un da ya dace a sa musu, ba a sa musu ba, kuma kun yi amfani da jami'an tsaro.
Ah, kai, ni na ji wannan labarukan gaskiya, na ji su duka.
Yanzu haka suna
Mu dai abin da na sani, ina ɗaya daga cikin wanda suka yi collation na ƙuri'un mu a INEC. Ni na tabbata ina da yaƙini ba mu da ƙuri'a haram. Ni na tabbatar da wannan. Mai girma gwamna mu zaɓaɓɓe Dr. Dauda Lawal Dare, ni na magana da shi personally, ya ce mai Palace ba mu buƙatar ƙuri'a haram kowace iri ce. Ba mu da ƙuri'a ta haram ko ƙwara guda. Ni ina tabbaci akan wannan. Don haka duk abin da muka san mu na mu gina shi akan gaskiya, ba mu tsoron kowa je kotu. Ita siyasa za mu zuwa kotu wajibi ne. Shi yasa za ka ga ai da yawan su yanzu kusan sun karkata ga harkar kotu. Shawara da zan ba abokanina na APC, mutanen mu za su mana adawa, ku bi harkar kotun nan a hankali. Harkar kotun nan da kuka ganin ta tana sa hawan jini da ciwon zuciya. Saboda kullum za ku ringa haɗuwa ya ku ya ku kuna akwai haske, akwai haske. So wannan kalma za ta zama muku wata kalma ta kamar muhalki da ka halka gida sai a akwai haske. To ina kira gare ku kada ku ma zuwa ku zauna. Shi mulki na Matawallen Maradun, mai girma gwamna, Allah ya ɗiban mai lokaci shekara 4 ne kuma ya ƙare. Kuma da ikon Allah ya ƙare, bai dawowa. Da ikon Allah an gama. So kada ka zo ka ci gaba da muhalki. Zan iya tuna lokacin da muna tare da gwamnatin mai girma tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi. Wato ina ganin har Abdulaziz Yari mai girma gwamna ga wannan lokacin yayi shekara 8 muna bin shari'a mu ta akwai haske. Na yi lokacin da kullum sai na je bakin tasha dan dai in jiyo labarin shari'a. Sanadiyyar mai girma tsohon gwamna ga wannan lokacin na san ma wai wa aka ce wa rikita fa. Wai alƙali ne a shiga wancan lokacin, kullum sai a ce a rikita fa ya ce zai muna, alƙali ne ko lauya, sai a ce ya ce zai muna.
Lauya ne.
Lauya ne ko? To an ce ya ce muna za a ba mu gwamnatin mu. Muna hakan muka jin abun. Kullum sai muna ganin su kamar shirme suka yi. Har an haka ana ce mana ba za a rantsar da shi ba. Har an ka rantsar, an ka ce mana ai bai kwana 100 ga mulki, har yayi 100, an ka ce mana ai bai shekara, har yayi shekara, har yayi 4, har an ka ce har mun ka shiga wani zaɓen an ka ƙara kada mu, ya kuma koma. Still har ga yau dai ita maganar nan ta akwai haske har ga yau ita ce. Hasken dai da bai bayyana ba kenan. Har Allah ya yi Abdulaziz Yari ya gama, shi ma har Matawallen ya zo ya yi abin da zai yi. To kira na gare su shine magana kotu, don Allah su sha ma kansu sanyi, su sha ma kansu lumana, su sha ma kansu haƙuri. Allah ya riga ya ƙarar da wannan wa'adi, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Lokaci ne, na san akwai damuwa, kuma na san abun ba daɗi, amma dai don Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri. Lokaci ne yanzu kuma da Allah ya kawo Dauda, kuma shi zai gwada nashi lokaci. So kamar yadda shi ma muka zo lokacin tare da mai girma gwamna Matawalle, wasu na jin raɗaɗin abun. Tun daga lokacin an ayyana mai girma Kogunan Gusau a matsayin shi ya ci gwamna. An ayyana shi, mutanen shi na murna, suna jin daɗi. Ƙarshe aka zo abun, Allah ya yi abun da ya yi, ba a samu abun da ake buƙata ba. Don haka ina kira gare su da su yayyafa ma zuciyarsu ruwa, to Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri. Na san abun ba daɗi, amma a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Insha Allah, a yi haƙuri. Insha Allah.
To muna godiya, Honorable, bisa ga wannan lokaci da ka ba mu, tsawon lokaci. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, kuma sabon zaɓaɓɓen ɗan majalisa. Ranka ya daɗe, mun ji daɗi bisa ga wannan audience da ka ba mu tsawon lokaci, kuma kan ma al'ummar jihar Zamfara, ka ilmantar da su kuma ka faɗakar da su akan siyasar da ke faruwa. Na san wannan bidiyo zai yawace duniya a halin yanzu. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne na jagoranci akalar wannan shiri tare da mai ɗaukar mana hoto Usman Usman a cikin shirin Harshenka Alƙalinka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.